Wato ziyaran sallah da kuma taziya na shugaban majalisar malamai na jihar Borno a Sheikh Muhammad Musa Bako wa shi jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya jikan malam kuma Allah ya gafarta masa. Sannan muna maraba ga dukkan waɗanda suka samu suka zo don tarban sabon shugaban majalisar malamai na jihar Borno, wanda Allah ya kaddari shugaban majalisar malamai na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya naɗa a Sheikh Modu Mustapha Albarnawi a matsayin shugaban majalisar malamai na wannan jiha mai albarka. Muna addu'a Allah ya taimaki malam kuma Allah ya yi masa jagora, Allah ya kare shi, kuma muna addu'a kar Allah ya bar shi da wayonsa ko dabaransa. A shugabannin malamai na ƙananan hukumomin Maiduguri, Jere, Guzamala, Abadam, Kukawa, kwamitin wa'azin matasa, kwamitin social media da sauran ɗaiɗaikun jama'a da suke halarci a nan, duk muna muku a maraba da zuwa. Kuma yanzu kai tsaye zan gayyaci Alhafiz Abdulrazak Musa Abuna don ya zo ya buɗe mana wannan zama mai albarka da addu'a, kuma ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma kafin mu wuce jawabi na gaba. Hafiz, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, kamar yadda muka fara wannan taro lafiya, ya Allah ka sa mu gama shi cikin ƙoshin lafiya. Magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman shugaban malamanmu na jiha, ya Allah ka gafarta masa. Ya Allah ka gafarta wa sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya. In ta mu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات، ومن يتول يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu abin da yake gaba shine jawabin buɗe taro daga bakin mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Borno, a Sheikh Zakariya Modu, shine yanzu zai zo don gabatar da jawabinsa. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا جماعة المسلمين، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau 7 ga watan Shawwal, hijiriya ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. Allah ya kaddari rayuwar mu zuwa ga wannan guri. Muna ƙara godewa Allah akan wannan, saboda babban farin ciki wanda muke tare da shi bayan mun yi bakin ciki na rabuwa da shugaban majalisar malamai ta jihar Borno a Sheikh Muhammad Musa Bako. Muna fata Allah ya masa rahama, kuma ga shi nan Allah ya mana kyakkyawan zaɓi wanda yake dama mutum ne wanda mun san shi ba mu san shi ba, kuma ya jagorance mu tun a lokacin baya. Ga shi nan yau kuma Allah ya sake dawo da shi a wannan kujera wanda dukkaninmu za mu yi masa mubaya'a tsakani da Allah, kuma za mu gabatar da aiki na musulunci tsakani da Allah da cikakken goyon baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu nasara ba sai da ya samu goyon bayan sahabbansa cikakke, sun ba shi haɗin kai cikakke, sannan addinin musulunci ya ci gaba. Wannan yana nan a cikin al'adar Allah, ba canja ba kuma ba zai canja ba, tana nan haka nan. Matukar mun ba da haɗin kai da goyon baya, insha Allah akwai nasara. Wannan ƙungiya ba ta ci gaba ba haka nan sai da cikakken goyon baya da kuma yi don Allah. Wannan shi ne kenan. Muna roƙon Allah dukkan abin da muke yi ɗin nan mu yi shi ne don neman yardan Allah kaɗai. Kada gagarumin wannan aiki ya sa ranar gobe kiyama a ce ban da kai a ciki, Allah ya kiyaye. Saboda haka yan uwa musulmi, mu baiwa malam cikakken goyon baya, mu kuma yi mubaya'a da shi. Musan menene mubaya'a? Mubaya'a fa ka yadda kenan, baka da ta cewa sai abin da kai mubaya'a a gare shi ɗin nan, ko kuma wanda kai mubaya'a a gare shi ɗin nan ya ce maka kai, matuƙar ba sabon Allah ba. Wannan shine abin da ke kan mu, da fatan Allah bai wa malam cikakken nasara. Wanda ya fara mubaya'a na farko ni ne a matsayina na mataimakinsa, kuma tun a zamanin farko ma lokacin da malam ya dawo wannan kujera bayan soke a Sheikh a Garba Ɗan Yaya, aka ce in zo in zama mataimakinsa. Na ca wannan karamar hukuma tawa ya ishe ni, an yi an yi in zama mataimakinsa a wancan lokaci, na ce ban yadda ba. Sai gashi nan kuma Allah a cikin nufinsa ya yadda har yanzu ni ne mataimakinsa. Muna neman goyon baya daga gare ku kan wannan aiki, mu ci gaba da gudanar da wannan aiki da fatan Allah ya tabbatar da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maratan saniya.
Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurari jawabin buɗe taro daga mataimakin shugaban majalisar malamai a Sheikh Zakariya Madu. Muna addu'a Allah saka malam da alkhairi. Yanzu abin da yake gaba shine za mu saurari jawabin shugaban majalisar gudanarwa a Injiniya Muhammad Zanna, shine zai zo don ba mu tashi gudumawa. A shugaba, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya da wannan ni'ima da ya yi mana, wadda ba za mu iya kirgawa ba. Wato farko muna addu'a wanda Allah ya nufa da kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarin malam. Sannan hallau wato malaminsa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, shi ma muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa ta zan hutu gare shi. Wanda yake jagorantar mu a yau a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna roƙar masa Allah, Allah ya ɗaura shi akan daidai, Allah ya taimake shi.
Zirga-zirgar malam na cikin gida da waje, Allah ya bashi kariya. To hallau muna addu'a ga mataimakansa, tun daga mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugabanmu na ƙungiya na ƙasa a Sheikh Abdulnasir Abdulmuhuyi, daraktanmu na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, duka muna musu addu'a Allah ya taimake su baki ɗaya. Allah ya taimake mu, ya sa wannan aiki da muke yi ya zama sanadiyar tsira gare mu ranar gobe. Hallau muna addu'a Malam Muhammadu Musa da ya bar mu, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare shi. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, shi mutuwa yana zama wa'azi ne. Wato shi wa'azi ba na Alkur'ani ne kawai ba, shi mutuwa shi ma wa'azi ne, ya kamata mu wa'aztu. Don haka kamar yadda Allah ya faɗa, ya halicce mu ne ba don komai ba illa mu bauta masa. Kuma bautan nan wato hatta ya atina al-yaqin, har sai mutuwa ya riske mu. Ba wani lokaci da mutum zai huta ko ya tsaya da aka ware mana. A'a, yadda muke yi mu ci gaba. Don haka ina kira gare mu baki ɗaya, duk wani aiki da muka san muna yi to mu ƙara. Abin da ya shafi mitin-mitin da muke yi, wa'azuzzuka da muke yi, da sauran ayyuka duka, ina kira gare mu baki ɗaya da mu ƙara aiki fiye da yadda muke yi a baya. Ba don komi ba, saboda shi imani yana ƙaruwa da yawan aiki. Idan mutum ya rage aiki kuma, to imaninsa zai ragu. Don haka duk abin da muka san muna yi a baya, to yanzu mu ƙara shi, mu ƙara shi don addinin Allah ya ci gaba. Ina fata an fahimta. Don haka tunda Allah ya sa daga tafiya muka zo, ga gajiya da sauransu, zan takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabin shugaban majalisar gudanarwa na jihar Borno, Injiniya Muhammad Zanna. Muna addu'a Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da shugaba ya karantar da mu. Abin da yake gaba kuma shine na ƙarshe, za mu saurari a jawabin rufewa daga shugaban majalisar malamai na jihar Borno, a Sheikh Modu Mustapha. Shine zai gabatar da jawabin shi. A akramakallah, muna addu'a Allah lankwanta maka alkhairi. Wal yatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin Musulunci, ya kawo mu irin wannan lokaci wanda muke wato ƙoƙarin mu gyara kawunanmu kuma mu nemi ilimin yadda za mu bauta wa Allah bisa dalili, da kuma kiran 'yan uwanmu zuwa ga wannan addini mai ɗaukaka. Allah ya ƙaddara shekaran jiya mun tafi Jos domin gaisuwan sallah kamar yadda muka saba wa shugaban majalisar malamai da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, da shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da mataimakansu da sauran malamai da ɓangaren 'yan agaji duk suna haɗe. Mun je mun yi musu gaisuwa, sannan mun yi musu ta'aziyya kamar da su ma sun yi mana ta'aziyya gami da wannan babban rashi da muka yi na ɗan uwa abokin aiki, Malam Muhammad Musa Bako, rahmatullahi alaihi. To, malam shi ma an yi masa rasuwa na ƙaninsa a cikin azumi, da kuma shugaban malamai na jihar Nasarawa da ya rasu. Duk abin yi wa juna ta'aziyya ne, domin innamal mu'minuna ikhwa, ‘yan uwantaka na addini da kuma aiki. To, bayan wannan kuma, dama ni na tafi da tsoron wannan abun mai yiwuwa ya faru, yadda mutane suke tunkara na, amma ni kuma nima na tafi da za a nemi shawarata, ga shawarar da zan bayar. To, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To, a lokacin da nake jawabi na gaisuwan sallah, a gaskiya saninmu ne wannan ƙasa ta Nijeriya Allah ya mana baiwa da samun wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa kusan shekaru kusan 50 kenan, don 40 da ɗoriya. Ni kaina na san ina wa'azi a ƙarƙashin ƙungiyar Izala tun 1986. Farkon hawa na mimbari na wa'azin jiha a garin Kukuri 1986, wanda muka farkon haɗuwa na da marigayi a Sheikh Ismail Idris kenan. A lokacin har yana mun wasa yana cewa in bincika asali na ba Kanuri ba ne, a tushen zan je in tadda Fulani. Allah gafarta mishi. A lokacin akwai Sheikh Abubakar Garba ɗan yaya, Allah ya ji kansa, muna tare lokacin da Sheikh Ali Mustapha, Allah ya ji kanshi, da mal ɗan uwa Malam Kello, abokinmu ne, muna tare, duk sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Wanda na sani a cikin wannan haɗuwan, don akwai wani hoton da aka yi a wancan lokaci, har yanzu ina da hoton, wanda na sani muna da rai a ciki dai mu biyu ne, da ni da Sheikh Abubakar Kyari, muna tare a lokacin muka je garin Kukuri. To, wannan ƙungiya samuwarta, Allah ya sa wato ƙarfin gwiwa ga zukatan malamai da almajirai masu karantarwa, suka dinga karantar da tauhidi gari-gari, ƙauye-ƙauye, lungu-lungu. Mutane suka fahimci addini, aka bar maguzanci, aka bar shirkoki da bid'o'i. Mutane suka shiga makarantu, maza da mata, manya da ƙanana, aka buɗe islamiyoyi ta yadda al'umma suka waye da addini. Idan ba wannan rahamar da Allah ya mana ba, da sai mu zama daga cikin irin ƙasashen da bid'o'i suka yi musu wato kanta ta ko'ina, saboda wato kaburbura ake bautawa, kamar yadda kuke gani a wasu ƙasashe na Afirka, masu bautan kaburbura, masu bin wasu mutane da sunan wato waliyai da makamantansu. Amma mu wannan ƙasa Allah ya mana rahama, yau idan ka ajiye mutum 10 a ciki, biyar zuwa shidda za ka ga waɗanda sun fahimci addini ne, kuma a dalilin kiran wannan ƙungiya ne. Kuma za ka shiga ƙauyuka, kana tafiya za ka ga mata sun lulluɓe jikinsu da hijabinsu da khimar ɗinsu, wanda da ba haka ba ne. To Allah ya saka mu'assisin wannan ƙungiya da alkhairi, da sauran malumanmu na garuruwanmu wanda su ba sun yi intima'i ga ƙungiyar ba ne, amma kuma sun yi aiki irin na ƙungiya, irin su a Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah. To a wannan tafiya da muka yi ne, bayan mun gabatar da gaisuwan ta'aziyya, shi shugaban majalisar malamai, kafin nan na nemi ma in ba da hanzari na wa wasu daga cikin malaman, kamar yadda ba sai na ambaci dukkan abubuwan da aka yi ba, amma dai abin ya ci tura. Shugaban malamai yana cikin jawabi, kwatsam sai ya kama sunana, ya ce ya ayyana ni in zamanto shugaban majalisar malamai na jihar Borno. Ya kafa dalili da cewa tun farko tafiyan da ake, Wato muna tare da Sheikh Ismail Idris rahimahullah yana raye, malam ya ja ni jiki, kuma su malaman duk suna wato ƙaunata saboda ƙaunar da malam yake min. A gaskiya wannan abin abu ne wanda ni nake alfahari da shi, wato ƙaunar malamai gare ni. Malami na na allo ya nuna min ƙauna wanda ni na ɗauka ƙiyayya ce a farkon lokacin, saboda ni kaɗai zai sa duk ayyukan da ake yi na cikin gida, makullinsa ne zai aika in kai wa iyalinsa, wani abu a cikin ɗakinsa ne zai aika in ɗauka, allunansa ne zai sa in wanke. Wani lokacin sai in ɗauka mugunta ne, baya sona ne, shi yasa yake wahalar da ni. Sai daga baya da hankali ya zo min, na gane cewa ashe ƙauna ce. Haka sauran malaman da Allah ya haɗa ni da su, Allah yana sa musu ƙaunata, Allah ya haɗa mu da su a cikin rahamarsa a gidan aljanna. To wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, mun sani ƙungiya ce da aka kafa ta don aiki guda, shine ad-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala ala daw'il kitabi was sunna wa fahmi salafi al-umma. Kira zuwa ga Allah wato a bisa doron Alkur'ani da sunna, kuma bisa fahimtar magabata. Ba da ka za mu tsaya mu ce mu mun gano ba, a'a, muna da magabata da za mu yi koyi da su a cikin wannan aikin. To alhamdulillah, Allah bayan shekaru sama da 25 da na riƙe wannan majalisi na majalisar malamai, kamar yadda mataimaki na ya faɗa, sama da shekara 25, yau kuma Allah ya sake dawo da mu kan wannan kujera. To Allah ya sa abin da za mu yi a yanzu ya fi na da, kar ya zama mun kasa wa na da. Duk da cewa a wancan lokacin akwai ƙuruciya, ƙarancin shekaru, amma kuma a wannan lokacin za mu tarar akwai experience, wato korewa da aiki da kuma yawan mataimaka. ‘Yan uwa suna nan, jazahumullahu khaira. ‘Yan uwa, mu sani izala aiki ne, izala ba kirari ba ne, izala ba in zauna in yi cacan baki ba ne. Idan mutum yana so ya izala, to dole ya dukufa akan yin aiki, aiki kuma saboda Allah, ba a baki ba, saboda Allah a zuci, saboda Allah a gabbai. Ina yi don Allah ko muna yi don Allah a baki yana da saukin faɗi, amma wanda ya karanta aiki don Allah, idan abin da kake ba don Allah ba, zai gane ka. A inda zai gane ka mafi sauƙi, idan ka ba da shawara ba a ɗauka ba, za ka yi fishi. Idan wani ya ba da shawara in ba ya dace da ra'ayinka ba, za ka yi faɗa. Idan aka yanke shawara in baka ciki aka yanke, baka duba maslahar shawarar da aka yanke, sai dai ka duba me yasa ni babu bakina a ciki, ba don Allah kake ba. Saboda haka hanyoyin da za mu gane mutum ba don Allah yake abu ba, wallahi suna da sauƙi. Kar mu yaudari kanmu mu ce muna aiki don Allah. Duk wanda zai yi fishi akan ba wai don an saba wa Allah ba, don an saba masa, alamar ba don Allah yake yi ba. Idan don Allah kake yi, maslahar addinin zaka duba. Da ni in yi, da kai ka yi, da su su yi, da mu mu yi, duk mu zamanto mun cimma burin da muke so na ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Saboda haka muna buƙatar nasiha ga juna, nasiha kuma da ladabi da girmamawa da mutuntawa. Kada ka ce za ka zo ka yi min nasiha ka tsaya kana nuna ni da yatsa ko kana yi min tsawa. Wannan ba haka ba ne. Duk laifina ban kai Fir'auna ba, duk iya wa'azinka ba kai Annabi Musa ba. Allah Maɗaukaki ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Saboda haka mu zama izala kamar da, izala kamar da, izala ta da, wato izala ce masu ƙaunan juna, masu son juna. In kuna tafiya wa'azi, wannan baya da kuɗin mota, wannan zai biya masa. Ko ba haka muke ba? Ana ƙaunar juna. In wani babu lafiya, za mu tara kuɗi mu je mu kai masa taimako. Ban ma so mu ji wani abu ya samu wani ɗan uwa, in matsala ta kowace irin hanya ya faru, in rigima ce tsakaninsa da iyali, sai mun tura wasu da za su je su gyara. Mu zamanto kalbuniyalil marsus ya shuddu ba'dahu ba'da. Wa'inda muke zaune da su mun yi wancan lokacin, sun san me nake faɗa, irin tafiyar da muka yi a wancan lokaci. Allah ya ji kan Alhaji Sale Mai Fodu, da fodunsa muke zuwa wa'azi. Lokacin ma a tafiyan wa'azin ma ₦2, ₦2 da sile 5, ₦3 kuɗin mota.
Ana irin wannan tafiya. 'Yan agaji sadaukarwan da suka yi a wancan lokaci, duk da yanzu ma suna sadaukarwa, amma wato a wancan lokacin muna da ƙarancin 'yan agaji, ba su da yawa irin na yau, amma za ka ga irin sadaukarwan da suka yi da kuma ba da haɗin kai da suka yi, duk da har yau ba su canza ba, amma muna so mu gani irin wancan ɗin ta dukkan hanyoyi. Malamai da ake tura su wa'azi garuruwa, ƙauyuka, duk inda aka tura malami ya je wa'azi ba yi da zaɓi, ba yi da kuma cewa ni ba a bani abin da zan aje a gidana ba, tare da kuma akwai buƙatar a kula da shi ɗin, amma shi malami ba zai nema wa kansa jin daɗi ba, a'a, yana buƙatar kalmar Allah ta isa ga mutane. Idan har mai kiran mutane zuwa ɓata yana da lokacin da zai bar garinsa, zai bar ƙasarsa, ya zo ƙauye ya zauna, ya ci abinci jagwalgwalo na mutanen ƙauye don ya ja su zuwa ra'ayinsa na ɓata, ya kuma kai da kake kira zuwa tafarkin Allah? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Saboda haka akwai buƙatar sadaukarwa ta fuskar 'yan agaji, ta fuskar shugabanni na gudanarwa, ta fuskar uwa uba malamai masu karantarwa. Ya zamanto akwai nasiha tsakaninmu, akwai fahimtar juna tsakaninmu, da haɗin kai da tausayawa juna da kuma sadaukarwa wajen ɗaukaka wannan addini. Sannan kuma ya zamanto wato mun yi haƙuri da halin da muke ciki, domin idan muka ce sai mun ji daɗi za mu taimaka wa addinin Allah, yaushe daɗin zai zo? Aljudu bil mawjudi aka ce, za ka yi ne da abin da kake da shi. Saboda haka mun iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun taimaka wa addinin Allah ta dukkan fannoni. Insha Allah ba da jimawa ba za mu samu lokaci da za mu zauna da dukkan majalisu, kowanne daga majalisar da majalisar wato malamai da gudanarwa da 'yan agaji, mu tattauna irin halin da muke ciki a yau, sannan me za mu yi na hoɓɓasa na ciyar da addini zuwa gaba, sannan kuma mu yi tunanin hanya ta kuɗin shigowa domin kira zuwa tafarkin Allah. Kullum idan muka tashi wa'azi za mu je mu dogara da wani mutum ɗaya ko wasu mutane biyu, mu ce ku taimaka, su taimaka. Ran da wa'annan ba su taimaka ba, sai kaga tafiya ba ta yi ba. A gaskiya wannan akwai abin dubawa wanda akwai buƙatar mu gyara. Allah muke roƙa ya datar da mu ga cikin alkhairi, ya haɗa kanmu akan tafarkin bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu cika, wato in ajali ya zo mu cika muna kan aiki irin na addini kamar yadda 'yan uwanmu da suka riga mu suka gabata. Anan zan takaita, Allah ya sa mana albarka. Jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin shugaban majalisar malamai na jihar Borno, a Sheikh Modu Mustapha. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma kai tsaye yanzu za mu rufe wannan taro da addu'a, kuma za mu kira shugaban majalisar gudanarwa na Abadam Local Government, a Ustaz Idris Ishuwar, don ya zo ya rufe mana wannan taro da alkhairi.
Malamai ne ko na gudanarwa?
Shugaban majalisar malamai na Abadam Local Government.
A ɗazu akwai aya da ɗan uwa ya karanta, yudkhilhu jannat, ya tsaya bai sa tajri min tahtiha al-anhar ba. Na manta na ce zan yi magana, aka ce in yi shiru. To yanzu na tuna, kar mu tashi da kuskuren ayar. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai sanarwa kafin a rufe taro da addu'a. Da Allah jama'a a yi haƙuri, idan an tashi a nan an sallami kowa, ba sai kuma an sake zuwa gidan malam ba, saboda a samu a huta, don daga tafiya ake kamar yadda shugaba ya bayani. A yi haƙuri da Allah.
Akai ba zai je ba.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. اللهم أنت إلهنا وإله كل شيء، هذا حالنا لا يخفى عليه شيء. أمرتنا فانتهينا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا بعفوك. نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اجعلنا من أعظم عبادك حظا ونصيبا في كل خير تكسب في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به، أو رحمة تنشرها، أو رزق تبسطه، أو ضر تكشفه، أو ذنب تغفره، أو شدة تدفعه، أو فتنة تصرفه، أو معافاة تمن بها برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال. نسألك إلهنا فعل الخيرات وترك المنكرات والمساكين وأن تغفر لنا ذنوبنا وترحمنا. نسألك عبادنا إلهنا إله كل شيء، أنت تعلم سرنا وعلانية، أجل خير أعمالنا آخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك يا رب. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين، الحمد لله.